Ina muka dosa, ina muka dosa.
Masu kallonmu a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma sauraro a gidajen rediyon Vision FM, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Ina Muka Dosa. Shirin da kan zo muku tare da muhimman masu faɗa aji, masu ruwa da tsaki akan al'amuran yau da kullum na Najeriya, inda mukan tattauna muhimman abubuwan da ƙasa ke ciki. Yau a shirin namu muna tare da ministan noma da raya karkara, Alhaji Muhammad Sabo Nanono, wanda za mu tattauna akan tsarin samar da abinci da shugaba Muhammadu Buhari ya fitar da shi, kuma ya kafa kwamiti na musamman wanda zai sa ido akan tsare-tsare da wato manufofin da gwamnatin ta tsara na wadatar da Najeriya da abinci, a daidai lokacin da ake ta koke-koke cewa ambaliyar ruwa ya yi barna a sassa daban-daban na Najeriya wanda ya shafi sha'anin noma. Alhaji Sabo Nanono, barka da zuwa wannan shiri. Da farko zan so ka yi tsokaci akan taro da shugaba Muhammadu Buhari ya yi da masu faɗa aji akan sha'anin samar da abinci a Najeriya, wanda ya samu wakilci kuma daga ƙasashe daban-daban ko ƙungiyoyi daban-daban na duniya masu harka ga abinci, a daidai lokacin da aka ce Najeriya ta samu aron abinci wato da ya kai ton ko metric ton 50,000 domin rabawa 'yan Najeriya, aka ce kuma zai rage farashin da ake ganin tsadar 'yan ƙasa yanzu su fara kuka a kan shi.
Jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai, harkar abinci a Najeriya tana ɗaya daga muhimman abubuwa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa a gaba. Kuma tun da ya hau gwamnatin nan, wannan shine abu na farko da yake gabansa. Kuma idan kun tuna kwanakin baya wata magana, mu noma abin da za mu ci, mu ci abin da muka noma. To wannan yana tattare, yana ƙunshe da abubuwa muhimmai a ciki. Na farko, mu dukkanmu da muke cikin gwamnatin nan da kuma duk mutane da suka san harkar noma a ƙasar nan, mun san Allah ya mana abubuwa da dama a ingantattu na harka wanda ya shafi noma. Najeriya tana da ƙasar noma. Kusan babu sashe na ƙasar nan da ba a noma wani abinci. In ka ɗauka daga kudu abin da ya arewa, daga gabas abin da ya yamma, kowanne sashe na ƙasar nan, kowace state na ƙasar nan tana da abin da take tinƙaho da shi na abin da ya shafi abinci. Hatta gurare da ake ganin kamar sun shafi Sahara, Sahara mu a ƙasar nan ba abu ne wanda yake ya taka kara ya karya ba. Dan yawanci za ka ga duk waɗannan jihohi da suka shafi Sahara na su kuma Allah ya musu arzikin ruwa na ƙasa wanda za a iya amfani da shi wajen noman rani da sauransu. Ka ɗauki gurare kamar su Haɗeja, su Gumel, Yobe da sauransu. So akwai ƙasar noma, ko mutane ba har yanzu ba su fahimci me muke da shi ba. Kafin ansa maganarka, kashi 65 na ƙasar noma a duniya yanzu tana Afirka. Gaba ɗaya duniyar tana Afirka. Idan kashi 65 na noma na gurin noma yana Afirka, ka tabbata Najeriya a cikin wannan kashi 60 ɗin aƙalla za ta ɗauki 30. Masana suna cewa muna da hekta kamar miliyan 84 zuwa hekta miliyan 92 na noma. Amma yanzu abin da ake nomawa miliyan 34. Ita ma miliyan 34 nan ba a noma ta yadda ya kamata, saboda akwai abubuwa wanda yake kamata a yi su a inganta wannan ɗin, ba a yi su ba, amma yanzu ake ɗaukan matakan da za a yi su. So magana ta gaskiya, Ƙasar nan ba ta da dalilin da za ta yi tunani. In dai kaga yunwa ta kama mu, sakacinmu ne. Kuma wannan sakacin ba na gwamnati ba ne kawai, har da mutanen kansu. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk ta hanyar da ka biyo, ko fari ka samu, ko kuma ruwa yayi yawa aka samu flood ko wani abin nan, akwai wata amsa da za ka samu a gaba wacce za ta taimaka wajen kau da wa'annan matsalolin. To amma abubuwa ne da sai an nazari, an kwantar da hankali, an san ta yadda za sai ko mutane sun tashi a tsaye. Ba magana ce ta gwamnati kawai ba. So mutane ana ta hayaniyar tsadar shinkafa, tsadar dawa, tsadar da sauransu, amma mutane ina so su yi tunani. Yanzu ana magana yawan mutane a Najeriya yana sama da miliyan 200. Miliyan 200 ɗin nan kowa zai ci, yana neman abinci. Amma ina so mutane su yi tunani. Wani sa'in mutane suna cewa akwai yunwa. Eh, ni kuma na cewa ba yunwa ba ce, matsi ne. Kuma matsalar da ake da ita shine abincin yana nan, amma babu kuɗin sayan abincin. Dalili shine akwai kuskure da muka yi shekara 30, 40 da ta wuce. Masana'antunmu waɗanda su ne tushe wanda za ka gina su, su ebe wa'annan yara masu yawa da suke titi, su zama masu aiki a cikin waɗannan masana'antu, su ne suka rushe. Alal misali, ka ɗauki masaƙu 145 muka rasa a ƙasar nan daga shekara 30 abin da ya zo yanzu. Laifi na mutum biyu ne, da mutanen kansu waɗanda suke da jari a cikin waɗannan masana'antu da kuma ita kanta gwamnati. Su mutane da suke da jari a cikin waɗannan suka zauna suna ta iban riba, suna bukatunsu, amma ba su zauna sun inganta su, sun hango gaba ba. So while masana'antu da suke ƙasashen Asia nan da sauransu duk sun yi modernizing textile, mu kuma sun zauna kawai sai abin da suke. Sannan kuma gwamnati ita kuma bata tattaro da abubuwa wanda zai taimaka wajen waɗannan masana'antu ba. Abubuwan da ake cewa agro allied industry duk sai suka collapse, ba ba da ingantaccen ruwa ba, ingantaccen lantarki da sauransu. So wannan shine ya jawo mana matsalar ma'aikata, muka rasa, muka samu yara ba su da aikin yi. In ka tuna Kaduna wajen 1980 up to 86, in kana zaune a Kaduna South za ka zo Kaduna North da safe, ka ga irin mutanen da suke tahowa suna tafiya aiki masana'antu. Ko kuma da yamman an tashi kana koma, mutanen da suke dawowa daga aiki, ana three shifts. Yanzu ina wannan take? Babu. In ka ɗauki Kano haka take, Lagos ga su nan dai da sauransu. To abincin ana noma shi, amma fa abin da za a sai abincin kuma ya karanci. Wannan shine ake magana talauci. Maganin wannan talaucin yana da wuya, amma dole a yi shi ana so a zauna lafiya. Domin muna so mu zauna lafiya, wa'annan yara da suke sintiri a titi sai mun ɗauke su daga titin nan mun ba su aikin yi. Kuma ana so siyasa ma ta yi inganci, ta zama abin da suke, akwai abin da ake kira middle class. Sai ka samu annan ka inganta rayuwar sun zama su ma masu aiki ne, masu ɗaukan ma'aikata ne. Wannan tsakanin abin da ake kira agriculture da industry sai an samu natsuwa, an haɗu, sannan wannan za ta taso.
Amma wannan zai yiwu a cikin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, ganin cewa shekara 3 ya rage?
An fara, amma sai dai a ci gaba. Zan baka alal misali, ka ɗauki maganar shinkafa wanda ita ce ta jawo hankalin mutane ana ta hayaniya a kanta. Shekara 3 da ta wuce gwamnati ta yi ta ɗauki mataki cewa dole mu yi shuka shinkafar da za mu ci. Me ya faru? Na farko, aka taimaka mutane da taki da kuɗi na noma. Mutane suka duƙufa akan noma shinkafar nan. Aka kuma kusan hana kawo shinkafa daga waje.
Ba wannan ba kuma aka zo aka ɗauki mataki ma da aka rufe boda. Ni daga Kano nake. Kafin ai wannan, akwai masana'antu masu sarrafa shinkafa kusan a zaune suke ba sa komai, manya-manya. Akwai mabiyansu na tsakiya, su ma virtually a zaune suke. Akwai wanda za ka samu a Kura wanda ke kira clusters, su ma virtually aikin sa tsaye yake. Amma da aka yi wannan policy, masu shuka shinkafa suka shuka shinkafa, wa'annan masana'antu suka tashi. A Kano yanzu kana da masana'antu manya-manya wanda ake kira integrated mills, waɗanda suke daga tan 180 zuwa tan 400, sun kai 14 yanzu a Kano. Waɗannan daga cikinsu ba wanda baya ɗaukan mutum 200 zuwa 300, banda kuma waɗanda yake ad hoc ma'aikata. Wa'annan ma'aikata ne rubutattu wanda za su zo kullum aiki. In ka ɗauko wanda yake mills kamar masu tan 100 zuwa tan 120 a rana, sun kai wajen su 32. Waɗannan kuma inda za ka same su ina da ake kira clusters irin na Kura ɗin nan, ba ma za ka yi ƙirga su ba, inda ba sa nan, a Kura, a Gezawa, a Doguwa, ga su nan dai, Tudun Wada, da kuma iban cikin birnin makanta gaba ɗayanta. So kaga an sama mutane aiki. Kuma wannan abin da ya faru a sha'anin shinkafa ɗin nan shine muke so ya faru abin da ya shafi sha'anin auduga. Yau ka shuka auduga, an sayar wa ginnery. Muna da ginnery akalla na san a kusa wajen guda 16 a Zaria da ake kira British Cotton Growing Association, a Gombe da sauransu. Bari in gaya maka, yanzu a Bauchi akwai masana'antar sarrafa shinkafa wanda za ta yi tan 600 a rana, ana nan an kusa gama ta. A Katsina, a ina ne. To duk wa'annan da suka tattaru, in ka samu irin wannan, dole ne ka samu irin waɗannan abubuwan su. Na biyu, maganar gaskiya, an samu matsala wajen samun isasshen taki kuma da sauƙi. Wannan abu ne wanda gwamnati ta yi ƙoƙarin ta wajen shekara 3 da suka wuce, amma wannan shekara aka samu matsala. Abin da ya kawo matsalar nan, wannan COVID ya kawo matsalar kawo raw material na sarrafa taki wanda ake a ƙasar nan. Wannan ya jawo mana wannan matsala. Na huɗu, akwai hali irin na mutanenmu. Duk inda aka duba aka ga abu yana garawa, to sai ka samu waɗansu da za su shigo ciki masu sama da faɗi akan farashi. Kuma wani sa'in wallahi da baki suke kai, sai kuma ya kama tafi. Wannan halinmu ne a ƙasar nan. So waɗannan su ne abin da suka shafi sha'anin shinkafa. Masara ma ita kusan shi ma kusan abin da ya shafe ta kenan. Amma yanzu in ka duba, jiya na faɗi price kafin na je meeting ɗin, sai da na yi waya Kano na san farashi na waɗannan manya-manyan commodities da suka shafe mu. Na farko, shinkafa, paddy rice, da ana ɗaukanta akan tan akan 225,000. A jiya a Kano da na bincika, ta dawo 210,000. Masara tana a buhu yana 25,000, ya dawo 20,000, wacce tsohuwar masara kenan. Sabuwar kwa wacce ta bushe ta dawo daga 17,000 zuwa 14,000. Wacce take tana da danshi ta dawo wajen 13,000. Gero da yake ya kai wajen 20,000, 25,000 ake magana shi ma gero. To yanzu gero ya faɗo ya dawo wajen 12,000 zuwa 14,000. So in ka ɗauki kamar abin nan na masara ɗin nan, wannan ɗan ƙanƙanin lokaci ne za ta yi stabilizing. Gero ma ɗan ƙanƙanin lokaci ne zai stabilizing. Haka kuma za a samu, Allah yadda, za su sauka ƙasa. Saboda na farko shinkafa ma za ta sauka, Allah yadda za ta sauka, amma za a daɗe ana hayaniyar shinkafar nan.
Shinkafa
Dalili, kaga ina tsoron cewa wannan ambaliyar ruwa da aka yi ya fi shafar wanda masu abin nan ɗin shinkafa. Har ni kaina, ni ma shinkafa ta flood ɗin ya tafi da ita. Za ni Kebbi gobe, ɗaya daga cikin abin da in je in duba abin da ya shafi waɗannan masu abin nan ɗin shinkafa ne. Na yi bincika wajen Jigawa State, su ma wannan abu ya shafe su, wajen Bauchi su ma wannan abu ya shafe su. Amma duk da haka ina ganin in Allah ya taimake mu, ba za ta yi karanci kamar yadda muke zato ba. Dan Mutane suna da burin su yi shinkafa ta rani bana. Mu ma kuma a gwamnatance za mu yi ƙoƙari a kan program da president ya bayar, wanda ya ba da approval na ƙananan manoma wajen biliyan 600, a bunƙasa aikin noma na ƙananan manoma mai eka 1 zuwa eka 5, kuma su suka fi yawa ƙasar nan. To za mu tabbata mun taimake su da duk kaya da za a yi na noma domin a inganta noman shinkafa. Wannan Allah da zai taimake mu inda ake zaton shinkafa za ta kawo matsala, in Allah da za a samu sauƙi.
To wannan shi ya kawo magana ga taron da shugaba Buhari ya jagoranta jiya, wanda kana ciki, kuma aka kafa kwamiti na ƙwararru domin a sa ido a tabbatar da cewa abinci ya wadata a ƙasa. Mai ƙarin haske za ka yi akan wannan?
To abin da yake akwai, na farko, duk abin da ya shafi magana abinci, duk wata hukuma ta gwamnati wacce take da ruwa da tsaki a wannan abin da ya shafi, daga minista nawa ta noma da raya karkara, ya shafi custom, ya shafi trade industry, dukkansu da kuma gwamnoni daga kowane geopolitical zone, gwamna ɗaya ya zo, kamar ka na South West Lagos, na North East na gwamnan Taraba, na North West shi kansa gwamna na da Kebbi, duk sun zo. Duk an zauna an tantauna, an kuma samu matsaya akan abin da ya kamata a yi. Matsaya ku ta farko shine waɗannan program da gwamnati ta sa a gaba na inganta noma a ci gaba da su. Sauran matsaloli a yi duk abin da za a yi a kawar da su. Kuma president ya sake jaddada niyyarsa na ba ƙananan manoma tallafi, domin su ne suka kusan kashi 80 na noman ƙasar nan. Wannan tallafi wanda yake ina gaya maka, a halin yanzu mun yi rijista na manoma sama da miliyan 5. Mun gyara miliyan 1.3 wanda mun miƙa su zuwa Central Bank. Muna so a shirya musu abubuwan da ya kamata a shirya musu. Bashi ne za a ba su, amma bashi marar ruwa, wanda muna ganin Allah yarda shine wanda za a yi amfani na damuna kan mun yi latti, amma Allah yarda na rani kafin wannan lokacin ya zo duk an samu wannan kuɗaɗe, kuma mutane za a ba su wannan kuɗaɗe, za a ba su wannan abubuwa. Ba kuɗi za a ɗauka ba ka kuɗi ba, a'a, za a baka taki, za a baka abin da ya shafi duk abubuwa wanda zai inganta noma. So muna ganin Allah da waɗannan abubuwan za su sauƙaƙa sha'anin abinci. Kuma daga yadda nake duban damunar bana, banda waɗannan 'yan matsaloli da muka samu, ina ganin damunar ta yi kyau ƙwarai da gaske. Na yi tafiya daga Zaria zuwa Funtuwa. Idan kai ɗan Najeriya ne kuma ka san abin da kake, idan kana duba kowane side na hanya, za ka yi alfahari da ƙasar nan wajen noma. Masara da shinkafa da na gani a wannan tsakanin, ba dai wani bai fi a 100 kilometers ko wani abin nan ba, amma fi sabilillahi ya daɗa ƙarfafa mini gwiwa cewa policy da muke ɗin nan na mu inganta noma kuma mu ci da kanmu a za ta yiwu in Allah da.
Ya za ku yi da bayanin da shugaba Muhammadu Buhari cewa kada mutane su riƙa ba da kuɗi domin maganar takin zamani ko kuma maganar farashi na abinci?
Kamar ya?
A bayanin da aka yi, an nuna kamar babban banki na Najeriya yana tsara wani abu da ya shafi takin zamani, kuma takin zamani kamar an ƙara masa kuɗi, akwai tsada. Tsadar shi kuma za ta iya shafuwar ƙoƙarin da manoma za su yi na noma.
Ina jin abin da ya faru shine an yi magana akan shigo da masara da kuma magana kawo taki daga waje. Wannan shine abin da ya magana a kai. Na farko ya ce ba dalilin da za a shigo da masara a ƙasar nan, kuma a yi amfani da kuɗin gwamnati na waje, foreign exchange kenan, a siyo masara. Don kuwa za mu iya shuka masarar da za mu ci da kanmu a ƙasar nan, da kuma za a ba duk masu noman kaji. Bai ga dalilin da ya sa ba a kawo ta ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, taki muna da blending plants guda 32 ko 33, waɗanda kawai abin da za a kawo raw materials ne, kayan da za a sarrafa abubuwan da za a sarrafa su yi wannan taki. Muna da shi, muna da urea. So bai ga dalilin da ya sa za a kawo taki daga waje ba. Waɗannan su ne maganganun da yi. Kuma ina so in yi magana akan takin nan.
Duk wanda yake bin hayaniyar taki shekaru da dama da suka wuce, kullum ana hayaniya akan wannan taki, saboda akwai magudi da rashin gaskiya a cikinsa shekaru da dama da suka wuce. Yanzu ne ma aka samu dama-dama, amma ina ganin Allah ya kawo mana ɗauki a maganar takin nan. Na farko, ga wa'annan blending plants da muke da su wajen guda 32 zuwa 33. Na biyu, akwai kamfani da yake urea yanzu, Indorama. Abinda suke yanzu tan 600,000 suke, amma daga baɗi za su fara tan miliyan 2.800. Ga Notore suna producing urea. To uwa uba, na je Lagos bai fi kwana 14 ba, ina jin yau 15 zan ce kenan. Na je na yi visiting fertilizer plant na Dangote. Shi abinda za ta fito da shi a shekara tan miliyan 3 na urea. Wannan wata da zai kama na gaba, watan Oktoba kenan, a urea nasu za ta fara fitowa, don har sun yi testing komai an gama. Ba wannan kurum ba, sannan za su yi layi na abin da ake kira NPK. Ba wannan ba, yanzu haka a Katsina sun yi demonstration farm na yadda za a taimaka ƙananan manoma. Sun kawo mutane daga South Korea domin an yi identifying South Korea su ne suka fi kowa ƙwarewa wajen ingancin manoma, ƙananan manoma. Ana nan ana training mutane. Abinda Dangote zai mana shine yadda yake kai cement kowace kona na ƙasar nan, haka zai kai mana taki. Ba kuma taki kurun zai kai ba, a'a, sun samu motoci waɗanda za su tafi. Idan kana Jigawa, in ka ɗauki kamar radius na mil 50, watakila duk soil nasu ɗaya ne. In suka yi testing, to za su san wannan combination na taki za su baka da ya zo daidai da wannan. To kaga a sauƙaƙe za a samu, mu gwamnati za mu fita ma gaba ɗaya daga cikin harkar taki. Ya zama abin da za mu yi kawai mu tabbata quality yana nan ingantacce, mu tabbata farashi daidai, mu tabbata kuma ita wannan fertilizer a ko'ina ana samu. So kaga duk wani cuku-cuku da wani magudi da wani hayaniya da ake a cikin taki, in wannan ta zo ta kau. So kuma manoman za su samu takin a kuma farashi mai rahusa, kuma su same shi lokacin da suke sansa. Ba a ce za a baka taki ba, za a baka taki ba sai cikin watan June ko cikin July, lokacin ma damuna ta yi nisa. To yanzu kafin damunar ma ta zo, kai ka sai takin ka ka ajiye, baka da matsala.
To yanzu wayannan tsare-tsaren, ya za a yi ku kawar da siyasa a ciki? Domin ana ganin cewa in ma tallafi ne, shugabanni 'yan siyasa suke baiwa, ko 'yan uwansu ko abokani. Waɗanda a talakawan su ne manoman na ainihi, ba sa cin more waɗannan tsare-tsare. A koke-koke fa da ake yi kenan a 'yan shekarun baya. Yanzu wani tsari aka fito da za a kawar da irin wannan kukan da ake?
To bari in gaya maka, wannan tallafi da shugaban ƙasa na bashi da aka bayar na biliyan 600, duk manoma da muka yi rijistar, kowa a gonarsa aka yi rijistar nashi da hotonsa da sunansa da size na gonar shi. Kuma mun yi abin da ake kira googling nashi. Daga nan office, in na ga dama ina so na yi magana da manomi a Kwara ko a Kano, zan iya dannawa, mun gama gabaki ɗaya magana da shi. So saboda haka kaga an yanke waɗanda yake ake kawo wannan hayaniya a cikin maganar abin da ke ga maganar irin waɗannan abubuwa da ake cewa abu an sake shi ya je ya koma hannun waɗanda yake gaskiya ba manoman ba. So a wannan tsari da muka yi, wannan ba zai shigo cikin wannan ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan magana da nake maka na yadda kuma sha'anin takin nan gaba ɗaya zai koma hannun masu zaman kansu, magana ce ta kasuwa. Sai dai mu kawai abin da za mu lura da shi farashi da ingancin takin da kuma inda za ya kamata a samu takin. Idan ka ɗauki yanzu, ka ɗauki abin nan farashi na siminti, da yake abin ya koma hannun kasuwa, ka ji ana hayaniyar a farashi na siminti shekarun nan? Domin duk inda kake neman siminti a ƙasar nan yanzu za ka same shi, baka da matsala.
To haka muke so takin yake. Duk inda kake neman takin, gashi nan an kawo mashi har gida. Zaka in buhu ɗaya zaka saya, buhu biyu zaka saya, buhu uku zaka saya, zaka saya, baka da matsala. Kuma shi wannan ɗan taliki ɗan gwada da nake gaya maka da ya zo ya yi wannan yanzu, ba ma magana cewa wai zai sayar maka da taki ba, a'a, zai nuna maka ma yadda zaka yi amfani da takin domin ka inganta shukarka. To me yafi wannan? Kuma dama abin da ake so, kaga mu a gwamnatance ma ya rage mana matsala wajen extension service da sauransu, duk kaga zai mana wannan. To akwai abin da manomi ke buƙata fiye da wannan? Da zaka zauna kullum ana sa maka rai za a baka taki, ba za a baka taki ba sai bayan ma shuka ka ta yi nisan ka sa taki. Kamar masara, idan baka sa mata a lokacin da take so ba, dan masara ya tsiri ce, in baka sa mata taki a lokacin, ko ka zo ka sa mata daga baya ba za ta ba. To amma yanzu kaga in Allah ya cikin daga baɗi duk wannan matsala mun kauce ta.
Yanzu ya za ku yi da babban bankin da ya ba da odar kusan naira miliyan 30,000 na shigowa da masara, wanda shugaba Buhari ya kalubalanci cewa ba a yi da a haka ba, a sa kuɗin gwamnati da 'yan kasuwa su suna so su shigo ci daga waje?
A to wannan ai magana ce, wannan ya rage mutanen Central Bank, ya kamata ku je su je sun yadda za su yi, tun da gare abin da shugaban kasa ya faɗa. Mu namu mu da mun da an biyo ma ta wajen mu, mu ba za mu bari ba, ba za mu goyi bayan wannan ba, domin magana Allah da Annabi ake a ƙasar nan. Wallahi tallahi za mu iya shuka masarar da za mu ci, za mu iya shuka shinkafar da za mu ci, da gero da dawar da za mu ba. Abin da Allah bai mana ba na mai waɗannan abubuwa. Sai dai kawai da ana samun kuɗin banza na sharholiya na mai, yanzu da yake mai ya zama ruwa, to mutane da dama hankalinsu ya koma kan gonan nan. Kuma dole ko ana so ko a so, duk ƙasar da ta zama ƙasa ce a duniyan nan, noma ne ya fara ɗaure mata gindi ta zama abin da ta zama, kuma abin da ya kamata Najeriya ta zama kenan.
Yanzu rufe bodojin nan da aka yi, ana danganta cewa tsadar abincin da ake samu don ba a shigo da abincin daga waje ne. Shin ina gaskiyar haka, a daidai lokacin da kuke cewar ku kuma ƙasar za ta iya noma abincin za ta ci ko ta ciyar da kanta?
Ni kuma wallahi wannan ne bana son ji. Da muna magana da manoma a Kura da sauran gurare, sha suka yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wannan makulli na boda da ya rufe ya ɗauke shi ya jefa shi a teku a manta. Duk wannan magana da kike ta farashi da wani menene tsadar kaya don ba ma shigo da kaya, me muka rasa a ƙasar nan na abinci da za mu kawo daga waje? Dole fa sai an zauna an yarda cewa waɗannan abubuwan za mu iya yin su, kuma mutane hankalinsu ya koma da kan cewa su noma abin da za su ci, su ci abin da suka noma, sannan za mu zauna lafiya a ƙasar nan. Amma ba ƙasa a duniya wacce take tana da manufa mai kyau da za su tsaya kullum sai daga waje za a kawo mata abinci. Ƙasar nan me ba toothpick ma an kawo shi ƙasar nan, lemo iri-iri, ba wanda ba za ka samu ba sai an me zafi. Kuma ko da ake magana ita yanzu da mutane suke maganar wannan alkama, ba na manta 1984 1985 da aka sa aka ce ba za aka hana shigo da alkama a Kadawa, sai da aka yi producing alkama tan 484. Amma masu murza alkama suka zo suka shiga hayaniya, suna da ƙarfi, kuma ƙarfin ba ma a ƙasa, a duniya gaba ke ɗaya, sai da suka sa aka buɗe boda. Daga nan aka karya tsarinmu na yin alkama a ƙasar nan. Mun yi kuskure ɗaya da aka tashi a yi wa'annan masana'antu na sarrafa alkama, sai aka yi shirga-shirgan masana'antu waɗanda yake an yi su da manomi da yake America ko Canada ko Mexico, wanda yake kuɗin operational cost nashi na noman abin nan ba ma shi da wani significance, amma munan yana da yawa. Amma kaga Pakistan da India ba su yarda da irin wannan manya-manyan ba, sai suka yi su na bayan gida, backyard. Manomi zai ɗoro alkamarsa a jaki, ya zo ya kawo ya sayar ya ci riba. Kai wanda za ka saya ka sarrafa, kai ma ka ci riba domin baka da overhead. Mu kuma nan aka yi waɗanda yake suna da overhead, ba yadda za ka yi.
Wato biyan ma'aikata.
Biyan ma'aikata, ba ma ma'aikata, da abubuwa da yawa kuma wanda suka shafi waɗannan abu. Shine ya jawo mana wannan masifa ya kashe mu. Har yanzu kuma waɗannan mutane suna kan wannan baka nasu. Amma maganar gaskiya shine yanzu Allah ya taimake mu, akwai iri na tropical wheat. Brazil ta yi developing, Sudan ta yi developing. Ba don wannan COVID din ba, akwai Lake Chad Research Institute da Institute of Agriculture Zaria, directors namu guda uku da na tura su Brazil.
Sun je sun yi studying wannan, su ga yadda za mu kawo wannan iri nan mu gwada shi mu gani. Kaga mun huta da magana cewa a alkama sai da sanyi. A'a, za ka iya yin ta lokacin zafi, kuma yield nata yana baka yield wajen tan 7 zuwa tan 8 per hectare, wanda yake for alkama yana da kyau ƙwarai da gaske. So kaga idan ka ɗauki duk waɗannan abubuwa, abinda nake so mutane su lura da shi fa shine fa a ƙasar nan bamu da dalilin da za mu kawo abinci ƙasar nan, ko ma wani irin abinci ne, me bamu da shi? Ka ɗauki maganar madara, muna da shanu wajen miliyan 25. Ka ɗauka ma a lissafi, ka ware abinda muke milk da ake sha a ƙasar nan a lita miliyan 5. Ka ɗauki saniya miliyan 5, kowace ta baka lita guda. Kaga abinda za mu yi abin nan muna to abinda ya rage maka, ya za ka yi ka tattara wannan? To yanzu mun gano ansa. Yanzu a ministry ɗin nan mun sa milk processing centers wajen guda shida. Yanzu ba wannan shekara za su kai wajen guda 10. Milk processing centers ɗin nan shine za a tattaro madara daga Fulani. Akwai ɗaya a ƙasar Dawakin Kudu a Kano da ni ne kwamishin nata. Wajen Fulani wajen 12,000 ne waɗanda aka yi integrating nasu, suke kawo nan a sarrafa ta, wani su yogurt, wani kuma su sai da ita fresh milk. Amma su waye suke sayan wannan? Manya-manyan masana'antun masu sarrafa madara ne a Kaduna da Zaria suke. Sun ba su oda na lita 30,000 a rana. Ba za su iya abin din wannan, amma wannan abin ya shafi Fulani wajen 12,000. Kuma abin sha'awa ba ma wannan, abin sha'awa da yake shine waɗannan Fulani daga ribar da suke samu suka gina makarantu na 'ya'yansu, kuma suka yi employ masu koya musu. To muna da wajen guda shida yanzu. Yanzu za mu ƙara. Ina so in yi ɗaya a Ringim, ina so in ɗaya a Gujungu, sannan akwai sauran da za mu yi a sauran gurare. Idan kai waɗannan all over the country, to duk waɗannan manya-manyan masu sarrafa a madarar nan za su iya zuwa su rinka sayo madararsu daga waɗannan mutane. Kaga mun daina magana cewa mu kawo madara daga waje. A Allah cikin ikonsa, ɗaya daga cikin masu waɗannan manya-manya masu sarrafa wannan madara ɗin sun fara ma baya taimakon wa'annan masu processing center, suna ba su manya-manyan babura da containers na kawo madara. To kaga in kai waɗannan ka haɗa su da wa'annan, magana cewa ma ka kawo madara daga waje babu ita. Ka ɗauki magana kifi, muna da gurare na noman kifi a ƙasar nan, wallahi ba su da iyaka, amma duk an watsar da su. Wa'an state government ne suka yi su, waɗansu kuma mutane ne masu suka yi su. Akan wani dalili za mu kawo kifi daga waje? Shekara 2 da ta wuce, wajen tan miliyan 2 muka yi oda na kifi. Da na zo na rage shi ya dawo tan miliyan 1. Ina fata wannan shekara ba zan ba da license da ya wuce na rabin miliyan ba, domin muna da kifi, muna da facility da za mu yi producing kifi. Akwai manya-manyan waɗanda suke kawo abin nan ke sun fara yin gurare da za su yi kifaye, kuma sun yi nisa akan aiki. Don me za mu rinka kawo kifi daga waje? Muna da shi, Allah ya ba mu ruwa ko ina ka je. Kuma shrimps namu da ake samu a teku da sauransu, saboda lalacewa irin tamu ta ƙasar nan, shi za a zo a ɗiba a tafi a je a yi processing nasa a Togo ko abin da a yi export a ƙasar nan. Wani irin ƙasa ce wannan? Mutane dole fa su tashi su yarda cewa Allah ya mana arziki da kowanne abinci na duniyan nan muka ga dama za mu yi shi, ba za mu dogara da kawo shi daga waje ba. Kuma dole mutane, yar ɗan ƙanƙaran wahala da za a sha ɗin nan, wallahi gaba walwala ce, daɗi ne. Yanzu kai imagining a ce da ba mu da ba ɗauki matakai da aka ɗauka akan maganar shinkafar nan ba, da wani hali za mu shiga? Shinkafar da ake gani yanzu suna tsada, sai ka biya wajen biyar ɗinta, because exchange rate da za ka yi amfani da shi ka kawo shinkafar nan yanzu ya zama garari, kuma ma baka da foreign exchange ya za ka yi? Saboda in dai da matakan maka za ka samu kuɗi daga wajen mai, to man kasuwar man ta lalace, ya za ka yi? So kaga wannan babban tunani ne aka yi wanda yake da mutane yanzu ba za su gan shi sosai ba, amma idan an ci gaba a gaba za su ga amfanin waɗannan matakai da aka ɗauka yanzu. Kuma ina so in gaya mutane, ba na jin akwai wani shugaban ƙasa da ya sa maganar sha'anin noma a ƙasar nan da maganar food security a ƙasar nan irin shugaba Muhammadu Buhari. Ba na jin akwai wani.
Ko da can lokacin da ake, bana ji akwai wani da ya sa maganar noma a gabansa irin wannan shugaban ƙasa da muke da shi yanzu.
Idan ka ziyarci Kebbi da waɗansu yankuna da ambaliyar ruwa ta shafi sha'anin noma na shinkafa, menene tsarin da gwamnati za ta yi domin tallafawa ko rage ƙarƙashin hasarorin da manoman wannan shinkafa suka?
To yanzu dai ka faɗi wannan tambaya ta zo akan gaba. Gobe za ni Kebbi. Abin da zai kai ni kawai, ina so in gani da ido na ta'adin da ruwa ya, kuma in samu bayani daga mutane waɗanda waɗannan abubuwan nan shafa. Mu a matakinmu na ministry da kuma gwamnati, akwai matakai da za mu ɗauka. Na farko, za mu yi ƙoƙari mu sama musu iri, ko na shinkafa ne, ko na masara ne, ko na wasu abubuwa ne waɗanda mu tari noman rani da shi. Akwai kuma waɗansu ne wanda yake wannan da zaka ce abubuwa ne da zaka iya yin su yanzu idan ruwan yana ja, ya kamata a ce kuma ana bin sa da shuka waɗansu abubuwa. Kaga kamar dankali, wanda dankali namu na gargajiya da ake kira sweet potato, lokacinsa ne. Kaga kamar wake, duk zaka iya yin sa. Alkama ma, matsalar mu a ƙasar nan ba mu da ingantaccen iri na alkama, amma wannan ma muna duba mu gani yadda za mu taimaka musu so za ba su yi asara ba, kuma mu gani yadda za mu taimaka musu da abin da ya shafi taki da sauran abubuwa da ya kamata a yi musu. Wannan shine abin da zai kai ni. So kuma ina ganin Allah yadda za mu tabbata mun yi, kuma za mu tabbata abin da za mu yi ɗin nan ya samu manoman da muke abin nan.
Tambaya ta ƙarshe shine, wato mafi yawan tsadar abubuwa da ake gani yanzu a Najeriya, daga kayan masarufi da kayan abinci da komai, duk ya ta'allaka akan canjin kuɗaɗe na ƙasashen waje. Shi ya sanya kusan komai ake ganin tsadar shi, domin ana auna shi da farashin ƙasashen waje, a canjin kuɗi naira zuwa dala ko pound da dai sauran kuɗaɗe. Me ake yi yanzu domin darajar Najeriya, kuɗin Najeriya ya dawo ta yadda tsadar ba zai ci gaba da bayyana a idon al'umma su riƙa kuka ba?
Wai hanya ɗaya ce da ingancin kuɗin Najeriya zai sama. Mu noma abin da za mu ci, mu ci abin da muka noma. Mu noma abin da za mu saka, mu sarrafa a wannan abin mu saka shi. Ba sai mun je mun sayo daga waje ba. Magana cewa naira za ta inganta, za ta inganta, amma sai mun rage kwaɗayin kawo kaya daga waje. Akwai kayan da suke sun zama dole za a kawo su, kamar injina na waɗansu abubuwa da yake yanzu ba mu da su. Amma dan kaya wanda za ka sa yau da kullum ko wanda za ka ci da kullum, waɗansu fa fi sabilillahi fa za a iya sacrificing kuma a zauna lafiya. Kuma idan an yi wannan ɗin shine darajar naira za ta yi gaba. Idan muna yin sarrafa abubuwa, muna yin abubuwa da kanmu a ƙasarmu, kaga ba dalilin da zaka je kana neman dola da zaka sayi abu daga waje. Kuma wataƙila in tafiya ta yi tafiya, sai an ɗauki waɗansu matakai cewa waɗansu abubuwa wanda yake ba na dole ba, batu na jin daɗi ne na waɗansu mutane, sai ka hana. Sai ka ko kuma sai ka sa sun zama tsada yadda mutane za su yi tunani kafin su ce zama. For example, manya-manyan motoci dole ne? Wannan ba ta shafi lafiyar ka ba, ba ta shafi kuma cin abincin ka ba. Ai ba dole ba ne. Kuma abin da nake gaya maka kenan batun masana'antu na textile. Yanzu ni da kai din, duk kayan da muke sa daga waje aka kawo. Akan wani dalili? Masana'antun da mun inganta su, me ya kai mu? 1982 na je Rome board meeting. Da safe bayan mun tashi daga board meeting kashe gari, Allah ya ji kansu, da ni da late Slaga, muka je muna zagaya shops, sai muka ga abin da ake kira Africa print, atamfofi daga Najeriya. Shops ne sun kai wajen 20 ko 30. Duk da muka je, daga Najeriya aka kawo, aka yi importing nasu ana sayarwa. 1982. Ya aka yi muka lalace? Abubuwan duk mu da muke kaiwa waje yanzu kuma kawo mana ake su waje. Akwai dalilin da yasa za mu yi importing atamfa ko waɗansu abubuwa? Yanzu da ana tafiya da sauran duk kayan da muke saka yanzu, ba a nan za mu yi su ba? Ba daga nan naira ɗin za ta zama tana da daraja ba? To amma idan kuma wannan ba magana ce kawai ta gwamnati ba, a'a, ya shafi magana ta abubuwa da yawa. Yanzu alal misali, da ba siminti ake kawo shi daga ƙasar nan ba, to yanzu muke kai siminti waje. Yanzu Nijar ba su da siminti, da Togo da Benin, har rubutowa suka yi wajen shugaban ƙasa don Allah ya taimaka musu. Shine ya ba Dangote da BUA su kai musu siminti. Yanzu Dangote ma yana establishing a cement factory.
Abin nan yanzu kaga ana magana cewa ana neman foreign exchange da za a kawo siminti, babu. To irin wannan ya kamata mutane su ɗauki abin nan. Shi sa wa'annan mutane namu guda biyu ina alfahari da su, mutanen Kano ne kuma duk. Ban san kai mutumin ina na bane.
Ni mutumin Kebbi ne.
To, a to kusa kusa kenan. Muna nan, waɗansu kun zo kun mamaye mana kasuwa na saye da sayarwa, amma za mu yi maganin ku. Amma dai waɗannan biyu sun yi representing mutanenmu na nan, kuma sun nuna su ‘ya'ya ne, kuma muna alfahari da su. In mutane suna cewa almajirai ne, mu ce eh, almajiran mu irin Dangote da Abdulsamadu, ba kuma wanda ya sai challenging namu a ƙasar nan akan wannan, domin su ne waɗanda suka shiga abubuwa ba don kansu ba, don jama'a. Duk wanda ya soka kuɗinsa a sha'anin siminti, a sha'anin refinery, a sha'anin taki, ba yayi ne don kawai zai samu kuɗi ya ji daɗi ba. Me yake bukata? Kai kanka me kake bukata? So irin wannan mutanenmu ya kamata su yi zuciya su shiga. So batun ma ka kawo wani abinci ko kayan sawa daga waje, duk ya tashi ya bar mu. To a nan naira za ta yi ƙarfi, sai ka ga tamun ake nema kuma a saya domin a sai kayanmu a fitar waje da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai abubuwa da dama wanda suka shafi hanya da za ka kai kaya waje ka samu kuɗi, amma mun sake kuma mun kyale waɗansu waɗanda suka zo suna dominating wannan. Ka ɗauki abin da ya shafi zoɓo, riɗi, beniseed, soya beans, ga su nan. Waɗannan abubuwa ne ana son su a duniya ƙwarai da gaske, kuma waɗannan ba abubuwa ba ne buƙatar mataki ko wata wahala. Don me mutanenmu ba za su haɗa kansu mu yi organizing waɗannan abubuwa, mu aika mu kai su waje mu samu kuɗi ba? Kuma ana da buƙatar su. Akwai lokacin da aka hana fita da zoɓo da ƙasar nan. Mexico ita take sayan duk zoɓo da ake a ƙasar nan, tana sayan sa kamar 1000, 1500 na dollars per ton. Amma ita ma ba ita take batarwa ba, ita take bar da shi a ƙasar ba. In sun je sai su sake ribagin na, sai su kai shi US. In ya je US ana sayar da shi between $5,000 to $7,000 per ton. Don me mu ba za mu yi hanya da za mu kai shi US in direct ba? So waɗannan gasu nan opportunities ne fa da yawa, amma a zauna da lalaci kullum. Kuma kamata yi a haɗa kai da gwamnati, mutane a rage siyasa a sha'ani da ya shafi tattalin arziki, musamman noma. Ko ba komai ku yadda akan abu guda, noman nan shine zai fidda mu. Kowace ma party ce za ta zo ta kafa gwamnati, wannan noman dai shine. To wannan a inganta shi, a rage siyasa a cikinsa, a ci gaba. Ko ita ce babbar hanya tabbatacciya wadda za ta tsira da mu.
Wannan kwamiti na ƙwararru da shugaba Buhari ya kafa, wanda ka ce kana cikin wannan kwamitin, menene aikin da yake so ku yi, kuma yaushe ne za ku ba da rahoton wannan aikin?
A'a, ai wannan kwamiti namu abu ne wanda ya shafe mu internal. Duk waɗanda suke da nasaba da sha'anin food security suna da cikin wannan, kuma za a zo a duba abubuwa kullum na abin da ya shafi a harkar abinci, abin da ya shafi shi kansa noman gaba ɗayansa, abin da ya shafi sinadari na noma, taki, abin da ya shafi tallafi da za a bayar na kuɗi na noma, abin da ya shafi sha'ani na tsaro na noma. Duk waɗannan abubuwa sun tara a wannan kwamiti. Tsayawa za mu yi mu duba duk inda yake akwai kuskure abu a gyara, abin da ya kamata a ƙara masa inganci a ƙara masa inganci, abin da aka ga ya daidaitu a wuce a nemi wani. Wannan shine amfanin wannan kwamiti. Kuma rahoto wannan shine abin da ita National Food Security Council za ta rinka bayarwa lokatai-lokatai. Wannan shine abin da ɗin wannan.
Wato shi wannan majalisa ta samar da abinci ko wadatar da ƙasa da abinci shi zai gudanar da wannan aikin. Shin wannan aikin ya haɗa da bayan tsara sha'anin noma da manoma za su bi, da kuma tallafi akan matsalolin da suka fuskanta ko hasarori da za su iya yi, ko kamar tsuntsaye na dango da ke shigowa su nema gonaki lahani, ko kwari da dai sauransu kenan?
Duk abubuwan da suka shafi sha'ani wanda ya shafi sha'anin abinci da inganta noma a ƙasar nan, wannan kwamiti yana da haƙƙi a kai. Da kai maganar quelea birds ɗin nan, yanzu jihohi 11 duk mun je mun yi aerial spray, kuma muna nan muna yin ground spray.
Feshi kenan.
Feshi. State ɗaya ce Borno, sun kuma wannan for security reason ne har yanzu, amma su ma muna looking yadda za mu yi abin nan. Kuma tun da muka samu alert Akan wannan, waɗannan matsaloli za su taso tun sun shafi su Kenya da Central Africa ɗin nan, wanda ake kira FAO, Food and Agricultural Organization, suka yi alerting namu. Shugaba Buhari ya ba mu dama, ya ba mu kuɗi, ya ce mu tanada, kuma muka yi. Da za ku tuna, wajen wata 2 ko 3 da suka wuce na je na launching abin a Kebbi. To tun daga nan muka yi lining up, muka samu mutanen mu, kuma halin da nake ciki yanzu duk suna aiki, kuma yawanci duk state din sun yi responding cewa ayyukan da aka yi yayi kyau. So muna sanar da waɗannan abubuwa. So shi wannan council da ke faɗa, wallahi duk abin da ya shafi harkar noma yana da ruwa a ciki. Kuma Allah da za mu ci gaba, ba za mu daina ba.
To masu kallon mu da sauran mu, saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a wannan shiri na Ina Muka Dosa, da muka ziyarci ofishin ministan sha'anin noma da raya karkara, Alhaji Muhammad Sabo Nanono, wanda ya kusan minti 45 yana tattauna akan sha'anin noma da irin matakan da gwamnati ta ɗauka da tsare-tsare da shugaba Muhammadu Buhari ya tsara domin tabbatar da Najeriya ta fita daga cikin ƙangin na yunwa da rashin abinci da aka yi shekara wa shekaru ana fama da shi. Yanzu ko a madadin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kawo gare ku, da kuma shi Minista Muhammad Sabo Nanono da ya sauraro muku ya yi bayani daban-daban, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jiko idan Allah ya kai mu, za mu kuma dawo da wani sabon bakon wanda za mu tattauna akan waɗansu tsare-tsare da za su inganta rayuwa na al'ummar Najeriya. Mu huta lafiya.
Ina muka dosa, ina muka, ina muka dosa, ina muka dosa, ina muka dosa, ina muka dosa.